Ba zai yiwu Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya gina ƙatuwar gada, a je a sa wasu yara fitinannu wanda ba sa ji ba sa gani, fitinannu a jihar Kano, a je a sa su rusa wannan gadar. Wannan ni a tunanina da nazarina wannan hassada ce, kuma wannan nuna ƙyashi ne ga jihar Kano, wannan nuna ƙyashi ne ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo. Mutanen nan ba wai kai mataimakin gwamna aka yi wannan hanyar ba, jama'a aka yi wa talakawa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna gode Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan shari'u da aka yi a jihar Kano na 'yan majalisun tarayya wanda aka gabatar da su, ba illa ƙaramar hukumar Tarauni da Kumbotso da ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam, wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa a kotun farko muka samu nasara, wanda ƙaramar hukumar Tarauni muka samu nasara, muka samu nasara a ƙaramar hukumar Kumbotso, muka samu nasara a Kura Madobi Garin Malam. Amma da ke Ubangiji Subhanahu wata'ala baya sabon aiki, an tafi appeal, dukkanin su mun rasa. To wannan shi ake nufi da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Idan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da farko da ya bamu, ba wayanmu ba ne ko ƙarfinmu ko dabarar mu, Allah ne ya bamu kuma ya karɓa. To mun gode ma kuma masu shari'a, muna musu kyakkyawan yaƙinin abubuwan da suka yi abu ne mai mahimmanci, kuma abu ne na shari'a wanda suka bi shi cikin doka, wanda kusan shari'un idan ka tsaya a matsayinka na masanin, ko da baka san shari'a ba, idan aka karanta ma shari'un za ga akwai abubuwa ɗaya biyu wanda zaka ce ba wai kurakurai ba ne. Kura Madobi Garin Malam, yawanci farin ciki da murna da kowa yake yi, magana ce ta an ce ka ajiye aiki, baka ajiye aiki ba, kuma da aka ce baka ajiye aiki ba, ka ce ka ajiye aiki, ka sa kuɗi Remita bata baka. Kamar shari'ar wannan ne Kaduna State ta gwamna, idan ka ɗauko ta za ga sanda Ashir Kudam ya biya kuɗinsa a ranar ba a saka mai takarda ba a Remita, sai washe gari. A doka washe gari ya riga ya saba. To amma da aka je lauyoyin jam'iyyar APC sun nemi ko dan wannan abun ma a kori ƙarar gabaki ɗayanta. Mai shari'a suka tsaya suka ce ai ba wai daga laifinsa ba ne, daga Remita ce. To shi ma haka Kura Madobi Garin Malam kusan the same thing. Kuma ita shari'a duk yacce ta zo ma dai ma gabaki ɗaya zaka ce ka karɓe ta, Allah ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi. To wannan ya fi musu dukkanin waɗanda suke takarar. Mu addu'an mu gare su, Allah ya kawo musu abin da ya fi wannan, shi ne abin da za mu yi musu addu'a. Amma magana ce ku ce ko an yi ko kaza ko kaza, duka ajiye babbar shari'ar da take gabanka, shari'ar gwamnan jihar Kano, wacce a jiya Litinin an saurare ta. Kuma da aka saurari shari'ar nan, dukkanin ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar NNPP kowa ya ji shari'ar. Da Allah mu daina propaganda a cikin tsarin shari'a, mu zauna mu ga gaskiyar abin da aka yi.
To amma suna cewa wai tun da gashi nan sun fara samun nasara a wakilai, to can ma ɗin ta gwamna ɗin ma abin da zai faru kenan, tunda an ce wa Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake ganewa.
duk wanda Shari'ar gwamna da ta 'yan majalisun tarayya da bambanci. Na baka difference a can na 'yan majalisun tarayya. Shari'ar gwamna kuma magana ce ake ta an ɗebo ƙuri'u na ƙarya an zuba su ciki. To ƙuri'un ƙaryan nan su wane ne suka kawo su? To wannan shari'a ce wacce take a buɗe, kuma an yi shari'un nan baya. Ya ɗauko reference da shari'ar Tinubu da Peter Obi. Duk wannan da akwai wasu abubuwan wanda Peter Obi bai gabatar da irin wannan ƙuri'un ba, wanda mu jam'iyyar APC a wannan karan mun gabatar da ƙuri'un ne marasa kyau muka nuna su. To shi kuma bai gabatar da wannan ƙuri'un ba Peter Obi, wanda yake maganar a cire miliyan 3, kuma ta yaya kotu za ta cire ƙuri'un da bata gansu ba, bata yadda da wannan ƙuri'un? Kotu kuma ta cire su ne a matsayin ta yadda da halaccin ƙuri'un gangan ne aka zuba su.
To wai amma tunda al'ummar jihar Kano sun yaba da kamun ludayin wannan gwamnati, me yasa ba za ku mara mata baya ba domin ciyar da jihar Kano gaba?
Ai a kwanakin da Abba Kabir Yusuf ya akan gwamnatin jihar Kano, da a ce ni a tsarin da nake siyasa ba wai rufaffiyar ido nake da ita ba, ba za ka rasa ba ɗaya biyu da akwai abubuwan nake ji abin alkhairi da zaka ce ɗaya biyu ya aiwatar. Ni tun da ya fara gwamnati abu ɗaya na alkhairi na ga ya aiwatar, kuma shi ma yana da ƙalubale cikin shi, auren zaurawa. Wannan ina gani shine abin alkhairin da Abba Kabir Yusuf ya. Amma Hasiya Bayero fenti aka zo aka yi mata, yau gadojin Kano ana ta musu fenti. Yau gidan gwamnati na jihar Kano da na Abuja an ce an ware naira biliyan 2 Dan mutuncin Annabi, a ina za a zuba su? Jihar Kano da talakawa muna cikin buƙata, muna cikin wahala, mutane talakawa suna cikin wahala. Idan ni ka gani komai lafiya ƙalau, wani haka yake da akwai waɗanda magani ne, wani maganin 500, wani maganin 2000, wani abu ɗan ƙalilan ne ya hana shi rayuwar da ake ciki. Yasa ni idan zan ba da shawara a tsarin gwamnatin nan da ake ciki, ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Sannan muna kira ga 'yan uwanmu 'yan siyasa, ba illa na Kano ta Arewa, muna sake ba su shawara gaskiya, irin siyasar da ake, ba illa wannan mataimakin gwamnan na jihar Kano na yanzu, ba siyasa ake ba. Ba zai yiwu Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya gina katuwar gada, a je a sa wasu yara fitinannu wanda ba sa ji ba sa gani, fitinannu a jihar Kano, a je a sa su rusa wannan gadar. Wannan ni a tunanina da nazarina wannan hassada ce, kuma wannan nuna ƙyashi ne ga jihar Kano, wannan nuna ƙyashi ne ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo. Mutanen nan ba wai kai mataimakin gwamna aka yi wannan hanyar ba, jama'a aka yi wa talakawa. Amma yau ina so ɗan jarida ka je ka bincika ka gani, shin wane ne yasa aka rusa wannan gadar? Duk ƙaramar hukumar Gwarzo gada ce wanda Sanata Barau irin kuɗin da ya kashe a cikinta. Kawai mutane saboda son zuciya, saboda son rai, kai ba kai ba kuma ba za ka bari ba wanda ya yi. Wannan siyasa ce ake yin ta ta hauka, ta jahilci, ta daƙiƙanci, wanda ya kamata a matsayinmu na masu ilimi, a matsayinmu na masu tunani, mu daina shiga personality ɗin mutum, mu koma kan tsarin siyasa. Wannan mun bar magana siyasa, mun koma kan personality ɗin mutum, tunda duk mutumin da za a yi wa talaka abin alkhairi mutum ya zo ya rusa, ina gani baka ƙaunar talaka. Shi yasa wallahi duk talaka ya zara rai daga ɗan siyasa, ya zara rai daga shugabanni, wallahi ba za su yi musu adalci ba a ƙadamin da ake ciki.